Sittuna au saba'una. Da ka kai 60 wani abu, wallahi ba sai an ce ka bari ba. Da ka kai 60 zaka ga a asibiti ma zama dokoki. Ka rage magi, ka rage gishiri, ka rage siga, ka rage kaza. Shikenan an kai kanka, kai ka san ka tafi kawai. To al'ummar manzon Allah, akwai al'ummomin da aka yi ba su shekaru da dama da ya wuce na al'ummar manzon Allah. To ya za mu yi mu kamo su? Mun Qur'ani ya ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sai Allah ya yi ma al'ummar manzon Allah kyauta da Lailatul Qadr. Azumi za ta to gobe kiyama ta ce ya Ubangiji, wane na hana shi ci da rana, Allah ka bani cetonsa. Allah zai ce azumi na baki cetonsa. Kamar yadda Qur'ani ita ma za ta zo ta nemi ceton wanda yake yawan karanta ta gobe kiyama. To haka ita ma azumi na zuwa gobe kiyama ta ceta wanda yake yawan yin azumi. Wannan kenan. Har ila yau akwai hadisi daga Abi Sa'idin, Allah ya kara masa yadda, yana cewa lalle ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ma min abdin yasuma yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah bidhalika wajhahu anin nari 70 qariban, ay 70 sana. Babu wani wanda zai yi azumi saboda Allah. Kai azumi yau kawai ka waye gari, kamar wannan watan da muke ciki na Sha'aban, wata ne na yawan yin azumi, wata ne wanda manzon Allah ke yawan yin azumi. Manzon Allah ya fi yawan yin azumi a wannan watan ma fiye da Rajab. Dan akwai hadisi ingantacce wannan manzon Allah ma yakan yi kamar zai sadar da azumin zuwa ga Ramadana sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin wannan littafi da nake karanta, Fiqhul Wadi, mujalladi na farko. Manzon Allah babu wani watan da yake yawan yin azumi kamar ba zai yanke ba irin watan Sha'ban. To ka ɗauka kawai kai ta yi, kai ta yi. In ka ji a gurin karatu, duk sanda ka ji malamai sun ce maka fi sabilillahi, nan da aka ce maka ba babu wani bawa da zai yi azumi saboda Allah. Akwai wanda zai yi azumi saboda Allah, amma yana da wata buƙata ne. Kaga akwai bambancin wanda ya karanta Qur'ani saboda Allah haka kawai don neman lada, da wanda ya zo karanta Qur'ani don wani bukatarsa. Akwai bambancin gurin ladan. Samti akwai bambanci gurin wanda buƙata yake nema a gurin Allah, ce bari na azumi, shi ma saboda Allah ne. A akwai kuma bambancin wanda shi saboda Allah yake ba tare da ko wani buƙata ba misali. To duk irin wannan kaji ana cewa maka duk wanda ya azumi saboda Allah ko yi wani abu saboda Allah, ba wani abu ya sa wannan abun ba illa li wajhillahi. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wani hadisi cewa mutumin da ya shagaltu da ambatona, mutumin da ya shagaltu da karatun Qur'ani, ni kuma ya shagalta bai roƙe ni ba, shi ne karatu kawai yake, Allah ce ni kuma zan ba shi abin da fiye da abin da zan ba masu roƙona. Zan ba shi fiye da abin da zan ba mai masu roƙona. Wa alaikum salam.
Ina tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Ni ne wata neman bukatu na wurin Ubangiji.
Na'am.
Sai dai tawassuli da wannan Alƙur'ani.
Na'am.
Na karanta shi.
Na'am.
Ko kuma na sa a karanta mu.
Na'am.
To ma'ana tawassuli iya wannan ladan, iya abin da nake buƙata na duniya shi kenan, ko kuwa zan samu wani lada?
Za ka samu lada mana.
Eh?
Za ka samu lada. Wanda ya tashi shi ne haka ranka wanda ya ce amma ba kamar da ya karanta don ladan kawai ba. Shi ne da ma'ai nake so maka ne muka differentiate. Za ka samu lada. Yanzu kai ka san da Allah ne, ka yadda da Allah ne, har ka karanta Qur'ani kai tawassuli biya maka buƙata. Wani gurin boka zai je, wani gurin dan bori zai je, ko ba haka ba ne? Kuma shi ma buƙata yake da shi. Misali, ai da ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da yake cewa hatta loman da ka ciyar da matanka ana baka lada. Ciyarwan ba dole ba ne a kanka? Ciyarwan dole ne a kanka, amma ana nuna maka cewa akwai wani falala na daban kuma na ciyarwan da kai ma iyalinka ka bata. Saboda haka kana da ladanka, in ka karanta don buƙata kana da lada, amma ladan bai kai ga wanda ya karanta haka kawai saboda neman lada ba, kamar yadda malam faɗa mana. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. A hadisin da ya biyo bayansa shine hadisi ya riga na kawo sa, Qur'ani da azumi suna ceto gobe kiyama. Qur'ani za ta ce ya Ubangiji, a azumi za ta ce ya Ubangiji, na hana shi abinci da sha'awansa na yau da kullum, a bani cetonsa. Allah zai ce an baki cetonsa. Haka ita ma Qur'ani za ta zo ta ce ya Ubangiji, na hana shi bacci dare da rana yana karanta ni, Allah a bani cetonsa. Allah zai ce an bani cetonsa.
Qur'ani da azumi suna ceto gobe kiyama. Sai wato azumi ya rabu kashi kashi. Azumi ya rabu kashi kashi. A nan sun ce akwai yanqasimu sawmi ila akwai sawmul mafrud, sawmul masnun, sawmul mustahab, sannan akwai sawmul makruh, akwai sawmul haram. Akwai azumi na farilla, akwai azumi na sunna, akwai azumi na mustahabbi, akwai azumin da aka kika yi, akwai azumi na haramu. Shi kuma Imamul Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin ya ce akwai sawmul khusus, akwai sawmul khususul khusus. Ko a karanta akwai azumi, shi kuma ya bambanta haka. To bari mu ɗauko wanda muke karanta tukunna, insha Allah mako mai zuwa ma zo da bayanin da shi Imamul Ghazali a cikin wancan littafin gaba ki ɗaya. Nan sai ma ya ce azumi na farilla shine azumin watan Ramadan, ko kuma azumin da mutum ya alwashi da karan kansa cewa zai yi, Allah in kai mun kaza zan maka azumi. Ana fata mun ce ni don Allah ya maka wannan abin, ko kai ƙoƙari kai azumi. Ina fata mun ce ni, Allah an kai mun kaza zan yi kaza. Wannan azumi ne na alwashi. Sannan akwai azumi na sunna, shine duk azumin da bai shafi watan Ramadana ba a dukkan shekara, amma banda ranar idin karamar sallah, banda ranar idin babban sallah, banda kwanaki uku da suke bin babban sallah, waɗannan da ake kira ayyamu tashrik, waɗannan duka babu azumi a cikinsu. Amma duk wani rana bayan wannan rana za ka yi azumi. Sannan akwai azumi wanda malamai suka ce azumi ne wato wanda aka kika yi, shine ranar da ake shakka, shine rana na 30 na Sha'ban. Ana an ga wata ba a ga wata ba, an ga wata ba a ga wata ba, 29, sai manzo Allah ya ce ku cika lissafin ya zama 30. An fahimce ni ko? Ku cika lissafi ya zama 30. Kaga sai a tashi first Ramadan kenan. Sannan azumin da yake haramu, akwai azumi na haramu, shine ne azumi wato da mutum zai yi a ranar karamar sallah ko kuma ranar babban sallah ko kwanaki uku da ke bin babban sallah, duk wani azumi haramun ne, haramun ne. Daga cikin azumin da aka kika yi kuma akwai azumin ranar Juma'a kawai. Ba ka yi azumin Alhamis ya haɗe da Juma'an ba, kuma ba za ka yi sati ya haɗe da Juma'an ba. Ka ɗauka azumi kawai ranar Juma'a, shi ma an kika yi, an ki. Ina fata mun ce ni, amma shi ba haramci ba, amma an kika yi. Duk da dai malaman fiqh sun bambanta, akwai taharim karahatu tanzih, akwai taharim, akwai makruh karahatu tanzih, akwai makruh karahatu tahrim. Akwai wanda shari'a ya ki kai in kai haramu, akwai wanda shari'a ya ki kai in kai kun ba haramu ba ne. Wannan kenan. Sai mu koma a gaba ɗaya gurin da muke so mu shiga, shine siyamun Ramadan, azumin watan Ramadan. Azumin watan Ramadan rukuni ne na huɗu daga cikin rukunin addinin Musulunci, wanda farlancinsa ya tabbata a cikin to Alkur'ani da kuma hadisi. An farlanta azumin watan Ramadan ne a cikin watan Sha'ban, shekara na biyu cikin, wato shekara na biyu cikin hijira. Falalansa azumin watan Ramadan da kuma watan da ibada a cikinsa ta fuskan gama gari gabaki ɗaya ya kece ma dukkan wani wata, ya kece ma dukkan wani wata, saboda hadisan da aka tuzgo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga ci akwai hadisin da Imam al-Baihaqi da Nisa'i suka rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yana cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yayin da watan Ramadan ya halatto, manzon Allah na cewa: "Qad ja'akum shahrul mubarak iftarada Allahu alaikum siyamahu taftahu fihi abwabul janna wa tughliqu fihi abwabul jahim." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa wata mai albarka ya zo muku, haƙiƙa wata mai albarka ya zo muku. Ana buɗe ƙofofin wuta a aljanna, sannan ana rufe ƙofofin wuta, sannan ana sanya mu shaidanu mari. Kowane shaidan za a sa mishi anko ba jikin shi, bai da wani tasiri. Kar ka je ka bugo wani abu ka ga cewa wallahi shaidan ne, kai ne shaidani. Ina fata mai mace ne, duk an za musu mari. Gaskiya ne. Awa ana sa musu mari. Akwai kuma cikin watan Ramadana wani dare wanda daren ya fi wata 1000, ji manzon Allah. Shine Qur'ani ke ce mana: "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr." Wannan watan Azumi, wato wannan daren guda ɗaya, yana daga cikin kyautan da Allah ya ma al'ummar manzon Allah, saboda muna da ƙaranci. Idan kai ibada a cikinta, sai a baka ladan wanda ya ibada a cikinta a shekara, wato watanni 1000. Wata 1000 kuma zai bada kamar shekara 82 ne zuwa da uku. To da Allah, wannan Ramadanin ka samu Lailatul Qadr, wancan Ramadanin ka samu Lailatul Qadr, a ƙirga shekaru. Kaga Allah subhanahu wataala ya fifita al'umman manzon Allah da wannan daren. Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah. Wannan kenan. Har ila yau akwai hadisi da ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan manzon Allah ke cewa a cikin watan Ramadana ana buɗe ƙofofin aljanna, ana rufe ƙofofin wuta, ana sanya wa shaidanu mari. Sannan wani mai kira zai yi kira, mala'ika kenan, ya ce: ya kai mai aikata aikin alkhairi, ana maka bushara. Ya kai mai aikata aikin tsiya, ka kame. To anan zan ci burki da na kawo ni. Al'umma, muna cikin wani hali. Idan shiga magana.
Assalamu alaikum. Na ɓace wata bai ba ne. Zan ƙara bayani akan tambayar da wannan ya yi dangane da karanta Alƙur'ani da neman buƙata. Akwai masu wannan matsaloli da yawa. Dukkan ayyukan ibada ba a hana ka in ka yi ba. Ibada ta nafila ce ko na lafiya, ka roƙi Allah. Amma cikin ibada an fi so ka yi da ikhlasi. Aikin hajji ne, kuma a cikin wata hajji wata ibada. Amma wani yana son ya bani bayanin kawai ya biya ne, wani irin alkhairi da su ba. Kaga to sannan a fannin ko sallah ko azumi, dangane da sallah mai za ka mai za ka sallah. An fi so ibada ka yi don Allah. Amma in ka gama kuma sai ka roƙi Allah. Ina tawassuli da wannan ibada ka biya mini buƙata ta. Wannan kenan. Kaga ba zai zama daidai da wanda ya zauna musamman don buƙatar ba. Ko ba haka ba? Wancan ya zauna ne don Allah, ba hana ka roƙon buƙata ba. Wannan ko ya zauna ne don buƙata kamar yadda malam ya ce. Ƙarin bayanin da nake so kai kenan. Dukkan ayyukan ibada ba a hana in ka gama ka roƙi Allah alkhairi ba. Ana ma buƙatar haka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi. Daman dalilin da ya sa kuma muke ƙoƙarin mu zauna gaban malamai ne. Wurin da za a samu ƙarin bayani sai a ƙara mana. Eh, wurin da kuma muke kuskure sai a gyara mana. Duk yaron da ya tashi da haka sai ka ga Allah ya taimake shi. To abin da nace na ci da aka ce watan Ramadana ana son aikin alkhairi. Har manzon Allah wani hadisi ko yake cewa duk wanda ya kusanci Allah da khaslatin min alkhair kana kaman adda faridatan fi ma siwa. Duk wanda ya yi nafila a watan Ramadan ana ba shi ladan wanda ya farilla. Wa man adda fihi faridatan, wanda ya farilla kuma ana ba shi ladan wanda ya farilla irin wannan su 70. Da za ka zo a watan Ramadan ka samu sallar juma'a, ba za a baka ladan juma'a ba kawai, sai an ninka maka juma'a nan su 70. In kai azhar a ninka maka su 70, in kai la'asar a ninka maka su 70, in kai magariba a ninka maka su 70. Sannan har ila yau a cikin watan Ramadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka ciyar da mutum a cikin watan Ramadan, ko ka ba shi abin sha ya sha, ko ka ba shi abinci ya ci, Allah madaukakin sarki, ji manzon Allah, zai sa mala'iku duka su taimaka addu'a suna yi maka gafara. Shi kuma mala'ika Jibril ba zai ce komai ba sai daren Lailatul Qadr ya tsaya. Zai ce: Allah, wani ɗan gidan wani ya ba wani zobo ya sha. Allah, wani ɗan gidan wani ya ba wani kunu ya sha. Allah kai mishi kaza, Allah kai mishi. Malamai suka ce za a biya ka da ƙwaya ƙwaya gobe kiyama na abin da ka ciyar da mutum a watan Ramadan. Amma abin mamaki, a ƙasa irin ta Najeriya, a watan da ake neman falala, a watan da ake neman rangwame, a watan da ake Matsa mu junanmu. Ya zama wata ne da 'yan kasuwa ke wasa wuƙa su yanka abin da suka ga dama. 'Yan uwa, ina ce 'yan kasuwa, ba na nufin wanda yake da shago a cikin unguwa, ba na nufin wanda yake da shago ɗaya a cikin kasuwa. Waɗannan bauta suke ma manyan-manyan 'yan kasuwa masu manya-manyan store. Su ji tsoron Allah. Na zuba shinkafa saboda wata 6, na zuba shinkafa, wani yana da na shekara 1, wani yana da na shekara 2. Babu watan da zan matsa ma al'umman manzon Allah sai watan Ramadan. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. An ba mu wani kissa a ciki wata rana. Wannan kissan satin da ya wuce, wala shi Abdullahi Musa Yusuf ina gabansa, bayan ya gama karatu an kawo masa ziyara, ya kira da wannan kissa a ciki abin da ya faru a garin Morocco. Wani daga cikin manyan manyan malaman garin Morocco ya yi mafarki da Sayyidina Rasulullah cewa ka tashi ka tuna ka tafi garin Makka, akwai wani bawan Allah a guri kaza, a guri kaza, ka je ka same shi ka ce ni manzon Allah ina gaishe shi, kuma dan aljanna. Malamin nan sai bai ɗauka abin haka ba, sai ya tashi. Washe gari sai sake mafarki da manzon Allah, ya ce na baka sako, ba za ka je ba? Yana tashi sai garin Makka. Yana isa ya tara manyan manyan malaman garin Makka, ya ce ga saƙon da na zo da shi. Suka ce to ai garin nan kuma wani ƙauye ne, saboda haka yanzu ba mu ga ta zama wata da saƙon manzon Allah. Mu tashi mu shiga wannan ƙauye. Aka shiga wannan ƙauye, aka yi ta neman wannan bawan Allah. Da aka tashi ganin wannan bawan Allah, sai aka gan shi ma wani tangal-tangal, kamar yana tangadi, baya cikin hayyacinsa. Sai ya ce wannan saƙon ba na wani. Suka ce saƙon ga kwatancin da aka yi wani ɗan gari kaza, ɗan wani cikin wani. Sai ya fashe da kuka, ya ce ban da aiki sai shaye-shaye, ban da aiki sai saɓon Allah. Aka ce ba ka da wani aikin alkhairi da kake? Ce ban da shi. Wannan malamin ya ce ka tuna. Ya ce zan tuna ko eh, akwai wata mata da mijinta ya rasu, tana da marayu. Duk sanda nake ba albashi na, nakan raba shi biyu da ba waɗannan marayu. Wannan shi ne aikin da nake. Sai malamin ya ce to ai kai mu ɗauki wani abin mamaki ɗan da duk abin da za ka yi sai Allah ya sadar da kai da sallah, domin sallah ita ce in ba ta gyaru ba duka aikin ka bai gyaru ba. Sai wani malami ya ce ka tashi mu je harami kai wanka, ka yi alwala, mu je harami kai sallah. Sai ya ce a yanzu na tashi je harami, shi rabona da harami shekara nawa rabona da harami? Sai ce tashi mu je harami. Bawo Allah nan yayi nafila raka'a ɗaya, yana na biyu yana sujjada, aka cire ransa. Yan uwa, wannan muna wajen fa ciyarwa. Amma yanzu watan Ramadana ya zo, ina sake kira ga manyan manyan 'yan kasuwa, wallahi mu ji tsoron gwamnati tana da nata, domin gwamnati uwa ce ta al'umma. Gwamnati tana da damar ta yi komai a ƙasa, uwa ce ta al'umma, tana da rawar da za ta taka. Amma kashi 60 gwamnati na da laifi, kashi 40 manyan 'yan kasuwa suna da laifi. A nan garin Kano ya faru lokacin COVID-19, wani bawan Allah shi ma haka ya tara wannan suga, ana sayarwa ya ƙara kuɗi, ana sayarwa ya ƙara kuɗi. Ya ce ku riƙe musu kuɗi na ma tunda an dame ni. Dare na yi, Allah ya banka musu kuɗin wuta. Da Allah ku kake, Allah ya ce ka tausaya wa al'ummar sa, kai kuma kace lokaci ya da zan masa al'ummar kai. Ɗan uwa, duk wanda yake da ƙarfin da zai ciyar da mutum uku, mutum ɗaya, mutum biyu, kai ƙoƙari ka taimaka a wannan watan Ramadan. Wannan watan Ramadan ana cikin wani hali, ana cikin matsatsi, ana cikin tashin hankali. Karatun da na yi Abuja za su an nake cewa wallahi da mutum na da kuɗin da zai je umra ko a wannan shekarar, ya zo ya tambaye ni shawara, zan ce wannan miliyan 3 da za ka je umra, ka so abinci ka raba ma al'umma, ka so abinci ka raba ma al'umma. Dalilin da yasa na faɗa akwai hikaya. Wani bawan Allah matan shi na da ciki, sai ta ji ana so ya rago. Rago ta ji a gidan makwabta ana soyawa, sai ta ce mai gida na ji ƙanshin rago, ina son cin rago. Ya ce to sai dai a ji a so miki. Ta ce wancan da na ji ƙanshi nake son ci. Ya ce to ina da kyakkyawan alaƙa da makwabta na gidan. Yana zuwa sai ya yi sallama a gidan wannan makwabcin nashi talaka. Da ya yi sallama sai ce malam wani, hajiya ne ta ji ƙanshin rago, ta ce tana so. Ta ce kuma na gidan da take so ta ci. Ya ce to mu shiga ciki. Ana shiga sai matan wannan talaka ta ce to hajiya, wannan ragon ya haramta a gare ki.
Wallahi in kana da damar da zaka taimaka ma al'umma, maƙwabtanka, ƴan uwanka a wannan Ramadanin, ka kwashi kuɗi ka je aikin umra, Allah za ka je ka ga gari ne ka dawo. Za ka je ka ga gari ne ka dawo. Domin ittifaqan na malamai sun ce ciyar da hancin da ke jin yunwa ya fi ka gina masallaci. Diwa suka ce masallacin juma'a ma. To saboda haka al'umma suna cikin wani hali. Kafin mu tashi a nan za ku ga ana yawo da wani envelope yanzu. Envelope ɗin nan da za a raba muku, envelope ne na marayu. Wannan masallaci ne albarka, Allah ya saka maka mutum wannan masallaci da alkhairi. Tana ba mu'assasa ɗinmu dama a kowane shekara ta nemi taimako sau biyu a wannan guri, a irin wannan rana. Wancan shekarar mun tafi Kano da ni da shugaban agaji, mun tafi da naira 470,000 da wani abu. Amma abun mamaki, kai a gurin ka wannan kuɗin nawa ne? Amma sai da muka ba sama da mutum 280 kaya a wancan irin na wannan masallaci. Ina Abuja shekaran jiya, tun wancan satin hankali na tashi. Waya kawai nake sha daga Tudun Wada, daga Rigasa, daga Unguwar Shanu. Malam, shekarar nan ya zo kada a manta. Ɗan uwa, ga aikin da zamu yi. Idan ba ka da dama, kana da wani mai ɗan siyasa, kana da wani honorable, je ka same shi ka ce wane ga aikin Allah. Idan ya fito da miliyan aka sai wannan kayan aka raba, ya zo ya tsaya a gurin a raba kayan a gabansa. Ko ka zo ka tsaya a gurin a raba kayan a gabanka. Mu burin mu mu ga an raba ma marayu wannan kayan. Yan uwa, wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa. Yau ka ɗauka ni ne magana ko kai mai sauraro na, ƴaƴanka ne bayan ka mutu za a taimaka ma. Ka ɗauka, na ɗauka ƴaƴana ne bayan na mutu za a taimaka kuwa. Waye san me baya za ta haifar? Waye san me baya za ta haifar? Wallahi duk abin da kake da shi in baka yi aikin alkhairi ba, idan kana tunanin ka tara musu ne, za ka tara musu su gama ci su kuma tsaya a cikin talauci. Ɗan uwa, ga aikin alkhairi. Yanzu da ya agaji suna kusa, za su zagaya da envelope, za su zagaya. In ya zo gurin ka, kar ka bari wannan damar ya wuce ka. In kuma kana da dama, ka neme mu ko ka nema ɗaya daga cikin wanda suka wani kwamiti na wannan marayu ko na wannan masallaci, mun aminta da su, ka ba su, za su isar da sako zuwa gare mu. Wallahi ko shekaran jiya bai yi dan a gaya ba, na'ibin wannan masallaci, Allah ya saka mishi da alkhairi, Sheikh Ahmad Imam ya kira mu ya ce wani abokinsa ya ba da 70,000, ya ce a ba. Shekarar can dubu wurin saba'in ya kama ya ba mu. To kai kuma fa, ai bai bi ba ne dan na faɗa, kuma dole na faɗa. Bizalika falyatanafasul mutanafisun. Ana faɗan aikin alkhairi ne kai ma dan kai kai kai. Mu yara ne muke wannan tunani, kai kuma fa a shekarunka, a damar da Allah ya baka, a mutanen da ka sani. Manzo Allah ya ce ana wa kafil yatim fil jannati hakaza. Da ni da mai taimaka ma maraya haka za mu shiga gidan aljanna, ji manzo Allah. Yayi nuni da wannan sababa na shi da wannan yatsa na shi, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani ruwa ya ce lahu aw li ghairihi, marayan nasa ne ko kuma marayan na wani sa ne, ji manzo Allah. Akwai hikaya ya zo cikin wasayar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah ya ba maraya kaya, ya ciyar da maraya, ya ce Allah ka raba ladan da ni da mahaifiyata. Ya ce wallahi na kwanta bacci sai ga mahaifiyata tana riƙe da wannan maraya, tana farin ciki, tana jin daɗi. Ta ce wani baka san daɗin da ka sanya ni ciki ba, yau na cikin ni'ima saboda marayan nan guda ɗaya da ke taimaka ba. Har ila yau akwai hikaya cikin wannan wasayar Rasulullah. Ina da littafin, kana son zuwan kawo maka mujalladi na farko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai hikaya na wani bawan Allah salafus salih, dan ya zo ya zama mutumin ƙwarai daga wannan ciyar da maraya. Ya ce ni mutum ne mai yawan aikata alfasha, mutum ne mai yawan aikata kaba'ira, amma tun ranar da na ga wani maraya na taimaka masa, sai dai mafarki kiyama ya tsaye. Da kiyama ya tsaye, sai mala'iku suka ce a ɗauke ni, ana ja na za a kai ni gidan wuta, an fuske ni aka za a kai ni gidan wuta, an wulakance. Sai ga wannan marayan ya zo ya tsara gaban mala'iku, ya ce ku ƙyale shi, Allah ya bani cetonsa. Ya ce sai mala'iku suka ce mu ba a ba mu izini ba. Nan take sai ga wani kira daga sama yana cewa ku sake shi, Allah ya cece shi saboda marayan da yake taimakawa. Ɗan uwa, wannan gidauniya, wannan wani falala ne, wannan abu da muke magana a kansa bai wuce wani ya cire wannan naira miliyan 1 ya ce ga wannan ƙungiya ku je ku so wannan kayan ku. Bai cire Ni ne magana da ku taro ne, sisi ne. Shekarar da nake tambayar, gashi nan mai raba wannan yan kwamitin shugaban yaro har yake ce mun akwai sauran 2,700 da ya rage, ko 2,700 ko 3,700 na lasti. Ku tabbata duk abin da kuka bayar yana nan a lissafi. Ya ce bayan an sayi leda daga Kano akwai 2,700 da ya rage, kuma a cikin kuɗin da ya rage an biya ma wasu marayu kuɗin islamiyya. In ban manta ba, gashi ina jina marayu ma ba a nan ba ne, a nan Tudun Nufawa ne. Saboda haka ya kuwa ga wani gara basa ya sa muna da bukatoci, muna cikin rutsi, muna cikin talauci, mu roƙi Allah ya yaye mana wannan damuwa da muke ciki. Sannan har ila yau kana da buƙata, kana da yara, ka ba da wannan donation, sannan ka yi tawassali da shi: Allah ka shirya mun da zuri'a na, Allah ina da buƙata kaza, ɗan kwangila ne saka a ciki, Allah ina da buƙata, ina da kwangila kaza, ina da kaza, Allah ka biya mun buƙata ne. Wallahi tallahi Allah zai biya maka, ba na shakka a kan wannan. Kai shi ne za ka ga abin Allah zai maka. Saboda haka kuwa zai iya yiwuwa daga wannan shekarar ni mai magana ga shekara mai zuwa malam. Wannan wata dama ne da ta samu a gare ka, kakka bari wannan dama da wuce ka. Don manzon Allah ya ce ma minkum yamutu illa yadda ba wanda zai mutu a cikin sai ya dama ta manzon Allah. Ko kai na dama me yasa ban bayar ba kuma ina da shi, ko kai na dama me yasa na bayar da kaɗan kuma ya kamata in bayar da yawa, ina da ƙarfin da zan bayar da yawa. Ya kuwa ga dama ta samu gare wannan mu'assasa, mu taimaka mata, mu taimaka ma kawo. Don wannan shekarar ina ganin ba mu samu wannan kayan ba, ba zan dawo garin Kaduna ba, Abuja zan tsaya. Don wayoyin da nake sha yanzu kafin ma lokaci ne. Ƴan uwa mu taimaka ma kanmu, ƴan uwa mu taimaka ma kanmu. Wannan duk wanda ya taimaka ma waɗannan marayu ya taimaka ma kanshi. Man amila salihan fali nafsi, man amila salihan fali nafsi. Kar ka ga cewa ka taimaka musu, wallahi kanka ka taimaka wa. Ranar gobe kiyama da maraya zai zo riƙe hannunka, za a kai kauta ya ce a dawo da kai aljanna, ranar da nan zuwa. Saboda haka kuma har ila yau za mu yi addu'a, duk da malamai suna nan suna ta jan hankali, malamai suna nan suna ta faɗakarwa, wannan hali da muka shiga mu koma ga Allah. Wannan hali mu koma ga Allah. Wannan hali da muka shiga mu riƙe addu'a, shine mafita, shine mafita. Allah duk wanda suka jefa mu cikin wannan hali mara kyau, Allah ka ba mu mafita, Allah ka ba mu mafita. Allah duk wanda suka jefa mu cikin wannan hali, walau manyan 'yan kasuwa, walau manyan masu mulki ne, Allah bayin kai, Allah bayin kai, Allah ka turkake su. Ba ku ci abin ba. Mutum da ke mutuwa ne. Allah duk wanda yake da hannu cikin wannan hali da muka shiga, Allah ka turkake shi. Allah kada ka ba shi zaman lafiya. Duk wanda ya goya abinci dan ya matsa mana, Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka lalata abinci. Wannan wahalar ya yi yawa. Ina Abuja nasu, wallahi gurin da na tsaya na ci abinci, gara gobe na ci abinci. Amma na ce malam dan Allah kada ka ba mu ko sai a sai mu abincin nan ci. Ban da buƙatar ko sai a sai mu abincin nan ci. Mutane ya kai ga wannan hali, wahala yayi yawa. Muna roƙon Allah ya ba mu dacewa. Za mu tsaya ne insha Allah. Allah ya ba mu mafita, Allah ya shige mana gaba, Allah ya zama jagora a dukkan lamuran mu, bukatun mana alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya shirya mu da zuri'ar mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu duk abubuwan da za mu yi azumin Ramadan da shi, Allah ya ba mu. Allah ya sani mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.